Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokradiyya TV. Sunana Firdausi Yusuf Sharif. A cikin labaran za ku ji cewa gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, ya buƙaci al'ummar jihar da kada su sake su zaɓi jam'iyyar adawa ta PDP a zaɓen shekarar 2023. Manoma a wasu yankunan jihar Zamfara da ke fama da hare-haren 'yan bindiga sun ce 'yan bindiga sun fara ƙona musu amfanin gona. Ministan wutar lantarki a jihar Katsina ya ce gwamnatin tarayya ta shirya fara aikin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 10 a ranar 18 ga watan Disamban shekarar nan. Idan muka tsallaka ƙetare, za ku ji cewa hukumar jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane sama da miliyan 2 cikin 100 a al'ummar ƙasar ke fama da matsanancin fari. A yau muna 24 ga watan Nuwamban shekarar 2021, miladiyyar Annabi Isa. Ga labaran duniya. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, ya roƙi al'ummar jihar da kada su sake su zaɓi jam'iyyar adawa ta PDP a zaɓen shekarar 2023, domin a cewar sa kada ta jefa ƙasar cikin matsalar da ta baro a baya. Jaridar Vanguard ta ambato cewa gwamnan ya bayyana cewa ya kamata jama'a su haɗa baki domin damar tsaida mutumin da ya kamata ya tsaya ɗan takarar gwamnan jihar a zaɓen shekarar 2023. Manoma a wasu yankunan jihar Zamfara da ke fama da hare-haren 'yan bindiga masu fashi da satan mutane sun ce 'yan bindiga sun fara ƙona amfanin gona a jihar. Al'ummar yankin Magami a ƙaramar hukumar Zamfara sun bayyana cewa wannan lamari na jefa su cikin mawuyacin hali, wanda hakan kan iya haifar da rashin abinci a jihar. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaye sunansa saboda matsalar tsaro ya shaidawa BBC cewa 'yan fashin sun sanya wa wasu yankuna haraji, wanda ya tilasta wa kowa sai ya biya wannan haraji, inda suka bayyana cewa sukan matsa musu da sace mutane muddin har ba su biya wannan haraji ba. A wani labarin kuma, matsalar garkuwa da mutane na ci gaba da tayar da hankulan jama'a a arewacin Najeriya. Lamarin ya fi ta'azzara a jihohin arewa maso yamma, irin su Zamfara, Katsina da jihar Kaduna. Sai dai hankulan jama'a na ci gaba da karkata musamman akan babban titin Kaduna zuwa Abuja, sakamakon sace mutane da har yanzu waɗanda ba a san adadinsu ba, inda daga bisani 'yan bindigan kan kashe wasu a yayin da suka buƙaci a biya su kuɗin fansa hakan bai yiwu ba. Hakan na zuwa ne a lokacin da 'yan bindigan suka hallaka tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Sagiru Hamidu. Kuna dai sauraron labaran ne daga Demokradiyya TV. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na Facebook, wato Demokradiyya TV. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Ministan wutar lantarki Abubakar Aliyu ya ce gwamnatin tarayya ta shirya fara aikin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 10 a jihar Katsina ranar 18 ga watan Disamban shekarar nan. A cewar sanar da ma'aikatar ta fitar, ministan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi bakuncin taron dattawan jihar Katsina a garin Abuja, inda ya ce an samu tsaikon ƙaddamar da muhimman ayyukan wutar lantarki saboda ƙalubalen tsaro. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙetare, inda za ku ji cewa hukumar jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane sama da miliyan 2 ne cikin 100 na al'ummar ƙasar a gundumomi 66 cikin 74 a faɗin ƙasar Somaliya na fama da matsanancin fari. Ofishin kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Laraban nan ne ya ce kusan mutane sama da 113 ne fari ya raba da mahallansu a faɗin ƙasar Somaliya. Rashin samun tsaftataccen ruwan sha tare da rashin tsafta da tsaftar muhalli ya ƙara yawa haɗarin kamuwa da cututtuka da ke haifar da ruwa. Da haka muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban talabijin Demokradiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad, ni Firdausi Yusuf Sharif ke cewa mu kasance lafiya.